Wanda aka aiko shi don isa rahama ga halitta, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da dukkan alayensa da dukkan sahabbansa da tabi'ai da duk wanda suka biye musu da imani da ikilasi irin nasu har zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwana musulmi, yau na jin 19 ne ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1447, 12 ga watan 9, 2025. Nasiha tamu a yau, a kwanakin baya Allah ya taimaka mana an gabatar da saƙonni kusan guda shida ga marasa lafiya. To yanzu kuma ga saƙo, duk da an yi kamar makamantin saƙo guda ɗaya wanda ya shafi mai lafiya, to yau ma ga wani saƙo shi kuma ka ce na biyu zuwa ga masu lafiya, wanda duk Allah ya azurta shi da lafiya, wannan saƙon zuwa gare shi ne. Mawdu'in yau a kansa zai magana. La'alla saƙonni zuwa ga masu lafiya ba zai yawa ba kamar saƙonni zuwa ga marasa lafiya, saboda ita lafiya rashin matsala ce. Lafiya, ita kwa rashin lafiya matsala ce. Saboda haka matsalolin da suke ga mara lafiya sun fi yawa bisa ga matsalolin da suke ga mai lafiya. Da haka saƙonnin mai lafiya ba za su kai yawan saƙonnin mara lafiya ba. Allah mana muwafuka. Ya ce bayan haka ku ji tsoron Allah ya taron ‘yan uwana muminai. Ku sani yana daga cikin babban ni'imar da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yawa bayansa, in dai ka cire ni'ima ta musulunci, ita ce ni'imar lafiya. In dai ni'ima ta wuce ayyuka musulmi, to ni'ima ta gaba da Allah zai gwada maka ƙauna i maka ita, ita ce baka lafiya. I baka lafiya a jikinka, i baka lafiya wajen kakkai gurɓatacciyar rayuwa, ƙuntatacciyar rayuwa da cikin ka rayu cikin ciwon rata da raɗaɗin jin jiki da baƙin ciki. Ita ni'imar lafiya ba wani abu da ike daidai da ita ko ike shan gabanta in ba ni'imar kasancewa ka musulmi ba. Ita lafiya wani kambun isa ne da mulki da yake kawo kan masu lafiya. Ba mai sanin ƙimar wannan kambun sai wanda ya rasa lafiya, shi ke gane cewar ashe lallai rashin lafiya ba ƙaramar daraja ba ce, ba ƙaramar ɗaukaka ba ce. Ita lafiya tana cikin mafi ɗaukaka baiwar Ubangijinmu subhanahu wata'ala, tana cikin mafi gwaggwaɓar baiwarsa ga bayansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Tirmidhi ya ce, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, fa ka'annama hizat lahu dunya." Duk wanda i wayi gari yana da aminci a cikin inda yake zaune, gidansa da aminci, kuma sannan akwai aminci a zuciyarsa, ya samu imani, yana da lafiya a jikinsa, yana da abin da zai ci na wuni ɗaya kacal. Ka wayi gari kana da imani, kana da inda za ka ɗan shiga ka ajiye haƙarƙarinka ka kwana, kana da abincin iya wannan wuni, jikinka lafiya lau ike. To bari ka ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya maka, kamar an tara maka baki ɗayan duniya ne. Duk wata ni'ima ta duniya an haɗa maka. Bayan Allah, ba ko shakka ba ko kwanto, lafiya tana cikin mafi ɗaukakar, lafiya tana cikin mafi ɗaukakar kyawawan ayyuka wanda ake fatan alkhairi a cikinsu. Ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wacce ake fata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin littafinsa mai girma, "Wa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar." Cikin mutane akwai wanda kullum yake addu'a, "Allah ka ba mu kyakkyawa a nan duniya, Allah ka ba mu kyakkyawa a nan lahira, a lahira, Allah ka tsare mu daga shiga wuta." Wasu malaman tafsir sai suka ce kyakkyawar duniya da za a baka da kake roƙa ita ce a baka lafiya, a baka kuma haƙuri da iya ɗan abin da Allah ya huwace maka, a baka ƙana'a kenan. To an baka hasanar duniya. In dai da lafiya a jikinka, ɗan abin da kake samu ko ƙaƙa yake aka sa maka ƙana'a da godiya ga Allah, to shikenan ka samu hasanar duniya. Kamar yadda ya tabbata a hadisin Bukhari, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'ima biyu mutane da yawa suna asara a cikinta, suna ɓarar da ni'ima biyu.
Mutane da yawa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka samu lafiya, ka samu faraga, ma'ana a ce yanzu ba abubuwa da suka sha kanka. Duk lokacin da kake da lafiya ba ƙaramin ni'ima ba ce. Da yawa wasu suna sakaci, ba sa bin Allah, ba sa tafi da lafiyarsu yadda ya kamata a lokacin, ba ƙaramin asara suke ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa abubuwa wani lokaci suna maka sauƙi, baka da faraga, ai ka samu faraga. To wannan ma manzo Allah ce ni'ima ce da yawa al'umma suke sakaci ta bare, ba su sani ba, sai asara ta kuma lokacin ta ya huce. Bayan Allah, idan kana so ka san ƙimar ni'imar lafiya a gare ka, na hore ka, na ma'ana na umarta ka je ka asibitoci, je ka cibiyoyin kula da lafiya, ka kalli marasa lafiya, ka kalli wanda aka jarrabe su da cututtuka. Za ka ga wani ina cin halin jin raɗaɗi, wani ciwon, wani ina ciki ina nishi da ƙyar, wani ya suma, wani ba shi da ikon ko motsi, wani ba iya numfashi sai an sa masa wannan abun tallafa na numfashi, wani yana malalar jini, wani ya gabasa ɗaya ta karye, ta sare, wani gabasa ɗaya ta karye, wani yana ɗakin tiyata ana masa tiyata, wani yana ɗakin wannan ɗakin kula na musamman da ake cewa ICU ɗin nan, bai sani ba za a fito da shi da rai ko ba rai, duk bai sani ba. In kana so ka san kima kana da lafiya, in kana da lafiya, in kana so ka san kima Allah ya maka baiwa ta ƙarshe ta lafiya bayan ta musulunci, tashi ka je asibiti ka kalli irin waɗannan. Ka kalli wani yana nan a ICU, numfashin ma sai da na'urar tallafa masa yi. Ya kai ɗan uwana wani Allah subhanahu wataala iwa lafiya, ibaka lafiya. Kallon marar lafiya da waɗanda Allah ya jarraba da wata cututtuka abun astuwa ne gare ka. Haka zai sa ka tuna girman ni'imar da Allah subhanahu wataala ka yi maka ta lafiya. Za ka sani sani na yaƙini na tabbas kan cewa lallai kai Allah ya malale ka da lafiya, wacce ni'imar da ba irin ta inda ka wuce ta baiwar imani da Allah ya maka. Shi sa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wasiya cewar idan kaga wanda yake ba shi da lafiya, ko kaga wani wanda yake cikin matsala, ko kaga wani mai nakasasshiyar gaba, ko an sare shi, ko ina tafiya da kyar, ko ina jan ciki, ko ina tafiya, ka gan shi dai an jarrabe shi a halittarsa, sai Annabi ya wasiya ya ce ga yadda za ka riƙa yi. Ya ce ka ce alhamdulillah lazi afani min mabtalaka bihi wa faddalani ala kasir mimman khalaqa tafdila. Ka ce godiya ta tabbata ga Allah wannan Allah ya bani lafiya akan irin jarrabar da Allah yi maka. Ko asibiti ka je ka ga mutum sharɓan, ka je duba naka ko sauran yan uwanka musulmai, ka ga sharɓan, bayan ka gaishe shi ka ce alhamdulillah lazi afani min mabtalaka bihi, na gode wa Allah da ibada lafiya akan irin abin da ya jarrabe ka da shi, wa faddalani ala kasir mimman khalaqa tafdila, ya fifita ji a cikin yawancin halittarsa fifitawa. Haka zaka, haka Annabi ya wasiya, duk wanda kaga Allah ya jarraba, to ga addu'ar da zaka, ga wasiyar da Annabi ya koya maka yi. A wani hadisi a Tirmidhi da Ibn Majah ne suka fitar da shi. Zaka faɗi haka ne don kaiwa nuna Allah godiyarka da Allah kai bai jarabe ka da wannan cuta ba, ko bai jarabe ka da wannan bala'i ba, ko bai jarabe ka da wannan rashin wata gaba a jikinsa ba. Imam Tirmidhi ya fitar da wani hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in za ku addu'a ku roki Allah afuwa, lafiya. Sallallahu al-afwa wal afiyata, ku riƙa roƙon Allah ya muku afuwa, ku riƙa roƙon Allah subhanahu wataala ya ba ku lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a ba wani ɗan adam mafi wani abu in ka cire imani mafi daraja kamar a ba shi lafiya ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani abu da Allah zai maka baiwa da shi in dai bayan imani wanda ya wuce i baka lafiya. Saboda haka ka riƙa roƙon Allah lafiya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka hatta sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi lafiya a wani hadisi da Ibn Majah ya fitar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ba'sa bil gani liman ittaqa, ba laifi mawadaci in dai yana jin tsoron Allah. A ce kai dai hamshakin mai kuɗi kaza, amma kana da takawa, duk kenan ta kana tafiye da ita irin yadda Allah da manzo Allah suka ce, irin yadda shari'ar Allah ta ce. To Annabi ya ce ba laifi da wannan. Sai ya ce wasihatu liman ittaqa khairun min gina, amma lafiya ga mai jin tsoron Allah ta fi a ce mai kuɗi ne mai jin tsoron Allah. A ce kai talaka ne kana da lafiya ya fi a ce mai kuɗi ne wanda kuma yake da jin tsoron Allah. Kai kuma lafiyar kalau kana da takawa.
To ka ƙara haka in ji manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam, akan a ce kai mai kuɗi ne kana da jin tsoron Allah. Bayan Allah, ya kamata ga duk wanda Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya ya gode wa Allah akan wannan ni'ima, akan kansa ne ko iyalansa ko dukiyarsa, a baki ɗan lamarinsa. Ya sani mai bashi wannan falala shine Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya ce washkuru ni'matallah in kuntum iyyahu ta'budun. Ku riƙa godewa ni'imar Allah subhanahu wataala da yi muku ta lafiya in dai kun kasance masu bauta ne gare shi. Kuma a wata ayar Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, in kun gode wa Allah sai ya ƙara muku wannan lafiyar da sauran abubuwa na alkhairi. Godewa ita ce kai amfani da wannan ni'imar wajen bauta lafiya, wajen yin abin da Allah ya ce. Ko da kasuwancin naka za ka yi, babu laifi, shi ma Allah ya da ai kasuwanci, ka yi shi na halal. Ko da aiki za ka yi, ka tsara amanar aiki. Ko da sana'a za ka yi, ka tsara amanar sana'arka. Duk abin da za ka yi, to ka gode wa Allah, ka nuna godiyar Allah da lafiyar da Allah ya baka. Sannan ka ce alhamdulillah, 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 masha Allah. Ka riƙa ganin baiwar ni'imar Allah ce. To ka gode, shine alama ka gode. In kana haka, bari ka ji abin da malamai suka ce. Da yawa tun da daɗewa malamai sun ce an-ni'matu iza shukirat qarrat wa iza kufirat farrat. Ita ni'ima in ana gode wa Allah a kanta sai ta wanzu, ta dawwama. Amma in ka butulce, ka amfani da lafiyar ka yadda Allah ya ce, wata ran wallahi sai Allah ya jarabe ka da ciwo. Kana ji kana kallo, motsi sai ka kasa. Saboda haka duk lokacin da kaga Allah ya baka lafiya, yi ƙoƙari kai amfani da lafiyar da Allah ya baka wajen abin da Allah subhanahu da manzansa suke so. Bayan Allah, wanda Allah ya jarabe shi da lafiya, ya gode wa Allah akan wannan ni'ima ta lafiya. Ya riƙa, kada ka riƙa kallon wanda Allah subhanahu wataala ya ba su wadata, cewar su Allah ya fifita su da akanka. Ko na Allah ya ba su wani kasaita ta mulki, ka riƙa ganin Allah ya fifita su akanka. Sau da yawa Allah subhanahu wataala yake zare wannan ni'imar ta wadata ga mutane. Sau da yawa, nawa akai wani a ce ya faɗa kwata, nawa akai a ce tsohon mai kaza, tsohon gwamna kaza, tsohon kaza, tsohon kaza, nawa akai. An ce wani mutum ya ga masu dukiya da gidaje, kila an kai shi unguwa irin ta masu kuɗi na ƙasaita isassu, sai iga su masu kuɗi na fitowa cikin mota kamar ta magana, da gidaje ga suna. Sai yake cewa abokin da suke tafiya tare da shi, aina nahnu hina qusimat hazihi al-amwal, wai mu muna ina aka raba waɗannan dukiyoyin haka, mu gashi ba mu da ita. Abokin nasa mai hankali ne, sai ya riƙe hannunsa ya tafi da shi asibiti, ya ce aina nahnu hina qusimat hazihi al-amrad, to mu kuma muna ina aka raba wannan cututtukan, muna ina sannan aka raba waɗannan marasa lafiya cuta. Bawan Allah can da wancan tunani sai ya ɗimauci. Ballanta ne wasu masu mummunan gaɗali, Allah ya kiyaye mu, wanda za su abu kawai ɗan lokaci ɗaya ne suka rasa abu suka takura, sai kai sun ce ina ma za mu ga wannan ƙahon da aka fada na tashin kiyama ibusa, wai a tashi, saboda kawai ya ɗan matsu, lafiyarsa fa kalau, daga nan sai kai ɗan kawo a guje. In ana tashi sama a nemo abu zai iya tashi, wai kawai rana ɗaya Allah ya takura shi, shi da yake cewa wai ina ma zai ga ƙaho, ya rako wasu duniya. Wa yake rako wani duniya? Wa kake gaya haka? Ba ka kallon ni'imar lafiya? Sau da yawa akwai masu kuɗin da kake ganin nan, wallahi tallahi dare ba sa iya bacci. Wani lokaci ko lissafi shi kansa hana su bacci yake, wani lokaci kuma wallahi sai sun sha magani ba lafiya za su iya bacci. Kuma in kana jin tarihi, musamman wanda suka hamshaka sosai a kuɗin nan, sai ka ce ƙara da Allah ya yi maka haka. Tun da dama Allah baya haka komai ba hikima, yana sani yayi wancan haka, yana sani yayi ka haka, akwai hikima. Saboda kuskure ne ina mun rako su duniya. Ka rako, ka kawo kanka, ka rako kanka, ba wanda ka rako, ba wanda ka rako. Bayan Allah, wajibin musulmi ya san kimar lafiya, ya riƙa ganin lafiya wani kambun isa ne akan masu lafiya. Suna cewa alsihatu tajun ala ru'usil asiha la yaraha illa al-marda. Lafiya wani kambun isa ne akan da yake kan masu lafiya, ba wanda yake ganin sa sai mara lafiya. Yana kuna tare da shi jiya, lafiyar salau, sai aka waye gari kawai ya tashi, bai san an kai shi asibiti ba.
Sai ta i farfaɗo, ka je duba shi, sai fashe da kuka. Ya ga shi motsi yanzu tashi ba zai iya yi ba. Shi sa ake cewa wani kambun isa ne a kan mai lafiya, amma mara lafiya ne ke ganin wannan kambun darajar. Saboda haka tana buƙatar ita lafiya, in Allah subhanahu wa ta'ala ya maka baiwarta, ka bi hanyoyin tsare ta. ‘Yan uwana musulmi, ya ake tsare lafiya in Allah ya maka baiwa da ita? Gashi na ɗaya, kar ka da darajar kiman lafiya, ka gane waye i baka wannan lafiyar. Da haka ka riƙa aiki, matuƙar aiki wajen cin gajiyar wannan lafiyar da Allah ya baka ta hanyar bin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan zai tsara lafiyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ribanci abubuwa biyar kafin zuwan abubuwa biyar. Cikin biyar din sai ya ce wa sihataka qabla saqamika, ka ci amfanin lokacin da kake da lafiya. Wallahi fa rashin lafiya yana nan kafin ya zo. Kai amfani da lafiyarka wajen bin Allah da bin Annabi sallallahu alaihi wasallama da neman halaliyarka. Wallahi akwai lokaci da zai zo da ba zai yiwu ba. Hadisin Hakim ne fitar da shi. Har ila yau hadisin Bukhari na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'imomi guda biyu mutane suna asarar su, suna barar da su: ni'imar lafiya da ni'imar lokacin da ka samu abubuwa sun maka sauƙi, baka cin harkoki da yawa. Yi amfani da wani harkokin wajen zikiri lokacin da ba harkoki, wajen bin Allah da zikiri da sauran abubuwa na alkhairi. Kakka ce yanzu tun da bana komai bari mu je mu kama dara ko ludo ko mu je majalisar hira, a yi da wancan, a yi da wancan, a zagi wancan, a zagi wancan. Abu na biyu da yake na tsara lafiya shine dawwama akan da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wannan abin da suke nufi bayan wancan shine kai wata salloli, ka kula da sallar farilla, ka yawaita sallar nafila. Babban malami Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa, shi wannan malami an yi shi ba can shekaru, sannan za ka likita ne, saboda ina kawo abubuwa na likitanci. Yace ita sallah kanta tana tsara lafiyar jiki, tana sa lafiyar jiki. Yace tana yin sallah yana narkar da abubuwa da cututtuka da suke jikinka. Ko abinci ka ci kai sallah za ta narkar da abincin jikinka, ka samu sauƙin yin abubuwa. Ko da wata cuta a jikinka, in kana kula da sallah na fulfuli, farilla da na fulfuli, za ta warkar da su. Yace ita ce mafi amfanin abu wajen tsara lafiya in bayan tsarewarta ga imani. Sallah tana tsare imani, abin da yake so ya ce kenan tana tsare lafiya. Ya ce haka na ƙiyamun laili tana ci mafi amfanarwa wajen tsara lafiya, tana hana abubuwa da yawa na cututtuka wanda suke cututtukan da ba sa warkewa. Ko cutar da ba ta warkewa, in kana yawaita na fulfuli, in ji Ibn al-Qayyim, Allah da Allah zai warkar da kai. Ciwon siga, ciwon hawan jini, ciwon HIV, ka riƙa yawan na nafila, ka kula da na farilla, ka riƙa yawaita na fulfuli. Ya ce Allah da Allah zai warkar da kai. Ya ce sallah kuma tana cikin abubuwan da suke sa nishaɗin jiki, nishaɗin jiki da nishaɗin zuciya, ta sa zuciya ta ba cunkoson abubuwa na damuwa. Ka je ma wata ran kawai a wayi gari a ganka a mace. To in kana sallan Allah da ba za ka yi haka ba. Kana kula da sallar farilla, kana kula da nafilfili, musamman qiyamul laili. Abu na uku ya ce na hore ka dan uwana musulmi, bayan haka cikin abubuwan da zai tsare maka lafiya, ka nace wa Allah wajen addu'a. Ka nace wa Allah ya baka addu'a, ya baka lafiya, wajen roƙon sai ya baka lafiya. Ka nace masa, ka nuna kai fa ba inda zaka in ba gun Allah ba. Shi sa za mu ga hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin azkar ɗinsa na safe da yamma baya barin wannan addu'ar. Kullum sai yayi haka ne don ya koya mana. Yace Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur uyubi wa amin rawati. Allahumma hafazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali. Wa a'udhu bi azmatika an ugtala min tahti. Kullum sai yayi ta da safe, sai yayi ta da yamma. To kana ce kai ma ka riƙa yin haka. Sannan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min da'awatin yad'u biha al-abdu afdalu min, ba wata addu'a da ba zai kamar irka cewa Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fid dunya wal akhirah. Allah, ina roƙonka ka bani lafiya duniya da lahira. Dan uwana musulmi mai girma, mai daraja, shin ka san me ake nufi da lafiya? Kalmar da suka kawo a nan, al'afiya, ka san ma'anarta kuwa? Ma'anarta in kana roƙon Allah ya baka ita, kamar waccan hadisi da Annabi yake, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata. Afiyatan nan ka san ma'anarsa? Dan uwana, in ka sani ka daɗa sani, in baka sani ba ka sani. Abin da ake nufi da al'afiya, Allah ya ba kana da kake roƙa kana cewa Allah ka bani lafiya ta gani da ta ma'ana. Lafiyar gani ita ce lafiyar jiki, Allah ka bani lafiya a jikina. Lafiyar ma'ana, Allah ka bani lafiya imani na isa mu imani ne garan giredi. Duk lokacin da kake irin wani addu'o'i, abin da kake roƙa kenan: Allah ka bani lafiya a jikina, Allah ka bani lafiya a zuciyata ta zama mai cikakken imani, masanin Allah, mai biya ga Allah, mai biya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karkashin bayanin magabata, Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah, kuma kace duniya da lahira. Shi sa Allah ya ƙara wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tunda ta gano wannan addu'ar ta ce wallahi ko daren Lailatul Qadar na gari ca zan Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Iyaka ta kenan. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Tace ko da dan zan ga daren Lailatul Qadari, to iyaka addu'ar ta kenan. Kenan yanzu ana tana nuna ma kai ta addu'a ko ina, sannan Allah ya haɗa ka da daren Lailatul Qadari ma iyakar addu'a kenan. Ya ɗan uwana mai musulmi mai girma, ka ribanci lafiyarka wajen ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kar ka mance fa wannan lafiyar da Allah subhanahu wataala ya baka za a tambaye ka ita gobe kiyama. Ai duk da ka ji jero haka, kai ka san in akwai na ka dosa. Ba fa magana kenan ba daga duniya sai Kaduna, wallahi daga duniya sai barzakhu sai fagen kiyama. Wannan lafiyar da Allah ya baka kake kai kawo da ita, duk harkar da kake yi Allah zai tambaye ka akan ta. Summa la tus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Sannan lalle za a tambayi mutane a ranar alkiyama 'anin na'im, ga ni'ima. Ni'ima ko babba an faɗa yanzu ita ce lafiya in ka cire ta imani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani cewa jikin bawa mai lafiya shine farkon abin da za a tambaye shi ma a ranar kiyama, gobe kiyama. Yace inna awwal ma yus'alu anhu yawm al-qiyama, farkon abin da za a tambayi bawa ranar alkiyama min na'am na ni'imomi na ni'ima, an yuqalu lahu, al ce alam nusahha laka jismaka wa nurawwika min al-ma'il barid. Sai a tambaye ka, a zo da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a zo da kai a tambaye ka, a ce Allah ya ce ba mu baka lafiya a jikinka ba ne? Ba mu baka ruwan daɗi ka sha mai daɗi ba? Ba mu baka abinci kaza ba? Bi maka kaza ba? Lokacin da kana da lafiya shi da farko abin da za a tambaye ka, sannan a je kuma ya ibadarka. Abu na huɗu da yake wajen tsara lafiya shine motsa jiki. Motsa jiki mai amfani wanda yake musamman da shawarar likitocin ahli jikin, likitocin ɓangaren. Yana da kyau motsa jiki, ba motsa jiki kuma ka ce shi ke za ka koma sana'ar bal ba. Ka samu lokacin da kake motsa jikinka, shi ma sun ce yana ƙara lafiya. Abu na uku, na biyar da yake ƙara lafiya, za ka ƙara lafiyarka, ka riƙa cin abinci mai tsafta mai ƙara lafiya. Wannan kar ka ɗauka likitanci ne ko yanzu ake waɗanda duk ba haka ba ne. Walbudu amma yanzu jasad, ka nisanci duk wani abu da aka ce ina cutar da jiki, ina illa a jiki, ka nisance shi. Masana suka ce abu kaza cinsa ina illa daga jiki, ka nisance shi. Ai ba likitanci ba ne mala, musulunci ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Allah ya ce mun halatta wa mutane daɗaɗa tsarkakan abubuwa, ka ci abinci mai kyau wanda yake ƙara lafiya. Yace wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, mun haramta musu abubuwa na ƙazanta wanda suke cutarwa.
Shikenan, a nan likita ya samu kowa ya shi. Sannan a wata ayar Allah ya ce, kar ka mance, aya wata ayar ma Allah ya ce, ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah. Ku ci daga daɗaɗan tsarkakan abubuwan da muka azurta ku shi, mai kyau kenan, mai tsafta. Duk wani aka ce ina cutarwa, to kar ka ci. Babban malami Ibn Qayyim, Allah ji kansa, a ƙarƙashin wannan yake cewa lokacin da lafiya ta zamo babban ni'ima ce ga bawa, ita ce mafi ɗaukakan ni'ima ga bawa in ka cire musulunci, ita ce gwaggwaɓar ni'imar da bawa Allah zai wa bawa. Ka ice ba ma wannan ba, ita lafiya ita ce kawai ni'ima gaba ɗaya sak. Duk lokacin da Allah ya baka lafiya, ya gama baka komai. Balle a ce kai musulmi ne, ga lafiya, ai shi ke nan kuma dubu ta arziki ta haɗu, ko biliyan ta arziki ta haɗu. Ya ce da haka wajibi duk wani Allah ya azurta shi da rabo na lafiya, yi ƙoƙarin duk abin da aka ce zai tsare, ina tsare lafiyar nan, yi ƙoƙari ya yi shi. Duk abin da aka ce ina cutar da lafiyar nan, yi ƙoƙari ya kiyaya. Saboda dama kamar likita ne wannan malamin. Da wahala ka ji an yi wani bayani na addini baka ji Ibn Qayyim ya fito ya ce kaza a wata matsaloli na addini ba. To gashi yau ya koma likita. Na taɓa gani da yake cewa zuciya ɓangaren hagu take. Na je gun wani likita sai ya ce zuciya a ɓangaren hagu take. A littafi na gani, sai na je gun likita ne sai yake ce ai ta fi ƙarfi wajen ɓangaren hagu. Sai da na ga bayanin Ibn al-Qayyim. Saboda haka shi kamar likita ne, likitan zuciya, likitan gangan jiki. Likitan zuciya a fatawoyi da bayanai na addini, likitan gangan jiki kuma gashi. Allah mu muwafuka da ni da ku baki ɗaya. Na roƙon Allah subhanahu wataala ya dawo da lafiyar mu a jikunan mu da iyalan mu da ƴaƴan mu. Allah ya juyar da mu daga duk wani abu da zai zama na cutarwa a rashin lafiyar mu, ko ya kange mu daga da'a ga Allah subhanahu wataala, bi rahmatihi subhanahu wataala. Bayan Allah, akwai ɗan bayani, ɗan sanarwa kaɗan. Na san dai da ji ba buƙatar tambaya kan cewa an yi canjin sauti. Na tabbatar haka ne, an ji canjin sauti. To tun kwanakin baya akwai wani bawan Allah da ya alƙawarin cewa in Allah da zai taimaka wa masallacin da abubuwa na sauti, to kuma ya bayar da kuɗi, ya kuma ce kar a faɗi kowaye shi, ya ce Allah ya san shi. Ya ba da kuɗi 2,100,000, an sai kayayyaki nan, duk abin da kuke gani kusan sabo ne. Har safaya yanzu muna da su. Saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatarsa. An je da Alhaji Shehu, Alhaji Shehu malamin gona. Shi a je aka je sai da aka sai kayan nan gaba ɗaya, har sai da Malam Shehu ya ciko. Wallahi tallahi, sai da ya ciko, Alhaji Shehu sai da ya ciko. Saboda haka babu ko kwabo, wallahi tallahi sai da Alhaji Shehu ya ciko. Sai da ya ciko. Ba dai zan gaya muku cikon ba, amma wallahi sai da ya ciko, don ni ban san cikon ba. Sai da aka gama gaba ɗaya, aka je aka gama sayo kayan nan, sannan aka zo aka yi transfer, tun da dama account ɗin masallaci ya ce a tura masa, aka tura masa. Shi ne sai Alhaji Shehu ya je aka sai kayan gaba ɗaya, sannan aka zo aka yi transfer aka tura masa iya abin da ya kawo, shi kuma ragowar da ya cika Allah ya cika masa. Allah ya sa mu dace. Allah ya jibinci lamarin. Muna fata Allah ya tsare mana su. Muna fata Allah ya tsare mana wannan na'urori da aka zuba mana. Allah ka tsare mana su don zatinka. Allah ka tsare mana su, ka saka duk wani ibada gudunmuwa akan harkar ta alkhairi. Akwai wanda suka yan tsakani duka, kowa ibada gudunmuwa. Allah ya san kowa. Duk abin da kai kar ka damu, Allah ya sani. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamu, wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Duk abin da kuka aikata na alkhairi Allah yana sane da shi. Saboda haka duk ko jin daɗi ka ji, ko ba da shawara kai, ko ka taimaka cewa ya kamata a yi kaza, duka Allah ya sani. Allah ya saka wa kowa. Allah ya biya kowa da alkhairi. Masu jin daɗi ma na san dukkan mu kenan, mu da ba mu iya ba da komai ba, duk mun ji daɗi, mu ma Allah ya saka mana da alkhairi. Rahmatu subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, sallu wa sallimu ala afdali khalqillah اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. ثم قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله.
Murtala, ana ɗan zare mu.